Minhajul Muslim. Alfaslu tasi'u, fasali na tara, adabul akali wa shurbi, ladabin ci da sha. Kamar yadda masana na dacen suka faɗa, to yanzu an dawo kan abin da suka faɗa, cewa dukkan wani ciwo mafi yawansa daga abinci yake, kuma dukkan wani magani mafi yawansa daga abinci yake. Shi shan magani larura ce take sawa a sha magani, kamar yadda rashin bin tsari na ganganci ko na sakaci ko kuma na son zuciya zai jefa mutum zuwa ga shan magani. To su masana sun ce ita rayuwa mai kyau wanda za ka samu lafiya kuma ka daɗe a duniya ba ka mutu ba kuma ka more, to abubuwa 11 ne zuwa 12 suka faɗa. Kuma waɗannan abubuwa wanda ya kiyaye su a bisa ƙa'ida da tsari zai zauna lafiya. Cin abinci mai kyau bisa ƙa'ida da tsari, shan abin sha mai kyau, sannan da hutu da bacci da tafiya a ƙasa da wadata da aure da nishaɗi da kyakkyawan shugabanci da tsafta, waɗannan su ne su raɗe ko? To, na? Aure, aure? Ha? A wai ta mai yake aure na ciki? Aure kala biyu ne, ita mace in ba aure ba ta zama lafiya, ba ta rabuwa da likita, ba kamar namiji ba. Amma an ka samu mace lafiyayya, to ƙara maka lafiya take da jin daɗi da kwanciyar hankali. In ka samu wahalalliya ta tsofar da kai. Ka fahimta? To,
Mara kuɗi kuma malam zai ci abinci mai daɗi ne ya sai wanda ya samu.
to 12 ne, na manta ɗayan. Eh, guda 12 ne. Na? Ai shi da tafiya ƙas. Eh, 12 ne, to na manta ɗaya. Na laifi. Eh, ko Alhaji Bello ne sa na manta ɗayan ma ban sani. Ina faɗa yana ƙirgawa, ina faɗa yana ƙirgawa, ina faɗa yana ƙirgawa, shi yasa na manta ɗaya, shi ne ya ja mun. Eh, ina faɗa yana ƙirgawa, ina ta halare, ina faɗa, shi ya ja na isa na manta ɗaya. Eh. Na? Ai daman shi ne na ce shi sababa mun manta ɗayan ai. Eh. A yi shi ba bai san shi ba ai. Eh. To, yanzu misali wasu ku ai sun san Alhaji Bashir Gumel. To kaga yanzu wannan a shekara 20 nauyinsa bai ƙaru ba, bai ragu ba. To kaga wannan kaga ya mutu ai sai tsautsayi kuma. Kwarai yanzu dai da wuri ba zai mutu ba. Ka gani lafiyayyen shekara 10 ka bashi. An fahimta saboda ƙa'idar da yake bi. Domin so ake yi nauyinka da shekarunka da tsawonka su tafi layi ɗaya. To sai ka dinga tafiya daidai. Kuma da can wancan likita Bayahude, likitan Jafar Mansur, ya ce a ci kayan marmari sannan a ci abinci. Su waɗannan suka zo ka ce a ci abinci a ci kayan marmari, su ma yanzu sun dawo kan cewa a ci kayan marmari suna ci abinci. Sannan kuma kamar yadda yake cewa kada a ci abincin dare, ko kuma idan ka ci abinci da daddare kada ka kwanta bacci sai ka yi taku 200 sannan ka zo ka kwanta. To kaga yanzu ci gaba ya sa amma yanzu an daina cin abincin dare, in dai ba kamar mu da muke mun saba cin tuwon mu da dare Allah yana nan ba. Ai kaga bare bari da an yi sallar magariba suke cin abinci, kuma su ta hira, su ta hira, su ta hira zuwa 11 su shiga gida. Domin kamar yadda ga su cewar kana buƙata a lalace awa 3, kuma kamar yadda ba a son ka ci abinci ka kama motsa jiki, sai dai ka je ka motsa jiki ka dawo, ko ba a son ka ci abinci ka je ka yi wanka, sai dai ka yi wanka ka zo ka ci abinci. To duk waɗannan abubuwa suna nan, amma ba za a iya karanta komai da komai ba, sai dai malamin zai mana ishara kan abin da suke muhimmai. Kuma likitocin da, likita shine likitan abinci, shine likitan magani, shine likitan komai.
Daga baya ne ake tsintsinka shi kuma kowa ya kama rabansa da shauransu. Kuma shi magani daman yana taimakawa jikinka ne, idan shi jikinka Allah ya halicci abin da zai maganin kowane ciwo. Raunin jikinka da kuma laifinka da sakacinka, dole sai ka sha ƙwaya don ta taimaki waɗannan mayaƙan. To malam ya ce alfasalu tasi'u, fasali na tara, adabul akali wa shurbi, ladabi na cin abinci da abin sha. Abincinka maganinka, abincinka ciwonka. Almuslimu, shi musulmi, yanzuru ila da'ami, yana duban abinci, kallon da yake wa abinci wa shurbi da abin sha, yana musu kallo ne bi itibarihima, yana musu, ina kallon su ne a matsayin wasilatun, su tsani ne kawai, ila gairihima, zuwa ga wani abu. Shi abinci ba a so ka rayu don ka ci, sai dai ka ci don ka rayu. So ake ka rayu don ka ci kuskure ne, so ake ka ci don ka rayu. Zaka za ka ci ne don ka rayu, ba wai za ka rayu ba ne don ka ci. To da shi musulmi yana kallon abinci a matsayin wani tsani ne zuwa ga wani abu. Haka abin sha yana shansa ne a matsayin tsani ne zuwa ga wani abu. La gayatun, ba shi abincin ne babban buri ba, maqasudatun li zatiha, wanda ake da buri a kansa, ba abincin ne shi a karan kansa shine buri ba, a'a, shine hanyar samun wani abu kawai. Kuɗi ba su ne gaya ba, amma su suke sawa a samu kaza. A cikin lissafin na faɗo wadata ko a 12. To ba kuɗi ba, akwai bambanci tsakanin kuɗi da wadata, ba iri ɗaya ba ne. Kuɗi daban, wadata daban. Ba duk mai kuɗi ne mawadaci ba, ba duk mawadaci ba ne ko mai kuɗi. To shi abinci, musulmi yana kallon abinci da abin sha, yana lura da ina ɗaukar su ne a matsayin tsani ne zuwa ga wani abu. La gayatul maqsudatul li zatiha, ba shi abincin shine gaya ba, ba shine babban makasudi ba, a shi abinci tsani ne kawai. Fahuwa, da haka shi musulmi, ya akulu, yana ci, wa yashrabu, yana sha, min ajalil muhafazati ala salamati badanihi, dan ya kare lafiyar jikinsa. Dama ita lafiya, mataki na farko ka rene ta, na biyu ka kare ta, na uku in ka yi sakaci ko ka yi wasa ko ka yi ganganci, ka kuma samo mata magani. An fahimta? Amma abin da ake nema da farko, lafiya ka haɓaka ta. Idan ka yi sakaci, to ka kare ta. Idan ka yi sakaci ta faɗa wani garari, to kuma ka je ka nemo magani. To da haka shi musulmi yana cin abinci ne don ya kare lafiyar jikinsa. Allazi bihi, domin da jikin ne, yumakkinahu, yake samun dama an ya abu da Allah ta'ala, ya bauta wa Allah ko ya gudanar da rayuwarsa. Tilkal ibadatu lati tu'ahilahu, domin ita ibada ita ce wadda take ba shi dama da cancantar likaramati daril akhira, ya sami girmamawa a lahira, wa sa'adatiha, da kuma alherin lahira. Falaisa huwa ya akulu wa yashrabu, shi musulmi ba yana ci yana sha ba ne li zatil akali, dan abincin kawai, wa shurbi, ko dan abin shan kawai. Sannan wa shahawatihi ma, ba kawai dan yana sha'awar abincin ba, amma ba a san abin da kake sha'awa ka ƙi ci, sai fa idan likita ne ya hana ka. In dai likita bai hana ka ba, to duk abin da kake sha'awa ci. To ba dan sha'awar abinci ba. Faliza, saboda haka, huwa, shi musulmi, law lam yaji, ba dan ya ji yunwa ba, lam ya akul, ba zai ci ba. Shi yasa aka hana masu mulki no eating between meals. Ba a son ka ci abinci ka ƙoshi, kuma da ka ga wani abincin lokacin cin wannan bai jima ba, kuma ka sake narka wani. A in ka ci wannan abinci, to ka ba shi lokaci. In dai ba wani abin sha'awa ba ne, ko biskit ko gyaɗa ko rogo ko wani abu na sha'awa, wannan kada gan shi ka ƙi ci, don yana taimakawa rayuwarka da tunaninka. Yauwa.
Amma ka zo ka ci abinci kuma ka sake ganin wani abu ka ci. A'a, sai dai ta Hassan al-Basri cewa in ka san zaka je gidan abokinka da dole zai baka abinci ka ci ko bai kamata ka ƙi ci ba, to ka bar wani ɓangare a cikinka da in ka je zaka samu abin da zaka zuba a gidansa, dan kada ya maka bismillah ka ce baka da wajen zubawa. Sai dai wannan. Amma ba haka ba, to ba a son ka ci abinci ka ƙoshi kuma lokacin cin abinci bai yi ba ka sake ci. So ake ka tsara lokacin cin abincinka. In kuma lokacin ya wuce, haƙura. In ya so sai na gaba sai ka ci. To in ka zauna lafiya. So ake in kana cin abinci ƙarfe 3, kada ka wuce 4 zuwa 5 baka ci abinci. In kana cin abinci ƙarfe 9 na safiya, kada ka wuce 10 zuwa 11 baka ci abinci ba. To in kuma har ya zama da lokaci ya yi nisa, ka haƙuri da wannan abincin tare na gaba. Sai ka zauna lafiya. Na'am? To, to, eh, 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 a to, ba daidai ba ne. Ta shi ƙosan ne ya dawo saboda akwai gas a cikinka, shi ya sa maiƙon ƙosan ya tashe shi. Da yawa in ka ci abinci, ka ji zuciyarka tana tashi, to akwai gas. Shi ya sa malamai masana suka ce kafin ka ci abinci ka sha ruwa kofi guda zuwa kofi biyu. In dai ka daɗe da yunwa a cikinka baka ci abinci ba, to in ka zo cin abinci, shi sa annabi ya ce in ka zo buɗe baki kada ka ci abinci, ka sha ruwa ko ka ci dabino ko ka ci wani abu mai zaƙi kamar abarba, gwanda, banda ayaba, yauwa, banda apple. An fahimta? To shi apple ɗin da ka san zaka ci ka daɗe baka ci abinci ba, ba za ka ci shi ba. Sai dai da mun ce ka ce ka ci ƙwaya ɗaya tak a rana. Kuma in ka ci shi ka ci abinci, kada ka ci shi ka ɗau lokaci baka ci abinci ba. Kuma ba a son ka ci fiye da guda uku a rana, amma dai ɗaya shine muhalli. Me? To, ta je a karan mana. To ai da apple ɗin ma sai mutane sun je Makka ko sun je ƙasar Turai suke ganin sa, ba a ganin sa ma a kan titi. Da mutane har guzurinsa suke daga Makka saboda ƙauyanci, saboda ba wayewa. Ƙwaya uku mutum zai siyo ko ƙwaya biyar, ya taho yana wani kafin da su. Babban mai kuɗi ne zai je ya siyo guda 10, 20 ko ya taho da kwali ɗaya. In ba irin sal jami'in ɗan tata ba da ire-iren su ne suke zuwa da kwali guda, kwali 10, kwali 5, amma kowa ƙwaya biyu uku zai kwaso ya taho saboda talauci ba a san shi ba ma. Dan ga yanzu ka zo gan shi a kan titi yana sai da shi kamar to shi lokacin ma bai san da duniya take ba. To, don haka huwa shi musulmi lau lam yaji, ba dan ya ji yunwa ba, lam ya'kul, ba zai ci ba. In kaga ya ci abinci yunwa yake ji. Walau lam ya'dish, ba dan ya ji kishirwa ba, lam yashrab, ba zai sha ruwa ba. A'a, ruwa so ake ka dinga shan ruwa akai akai, musamman lokacin zafi, saboda dehydration. Na biyu, idan kana magana da yawa, to kamata duk minti 15 ka kurɓi wani abu na ruwa, kamar lecturer, kamata duk minti 15 ya kurɓi wani abu na ruwa. Yawwa, ko ba a son ka zama ka ɗau lokaci, domin so ake a rana guda ka sha lita nawa aka ce sha ne a rana? Na? 4? Lita 4 shi ne mafi ƙanƙanta. Wasu kuma lita 8. Kada ka wuce lita 8 a rana. Yawwa, kada ka yi gasa da lita 4 a rana. To kamata duk awa 1 ka sha wani abu na ruwa. Yawwa. To, wa qad wurida anhu sallallahu alaihi wa sallam, an ruwaito nasi wanda malamai suna magana kan, ba magana annabi bace, maganar likitoci ce, amma sahihiya ce. Amma akan jingina maganar nan ga annabi, amma ba magana annabi bace, maganar likitoci ce. Kamar da ake cewa ba za ka sha shayi ka sha ruwa ba, ko ba za ka ci kifi ka sha nono ba, ba annabin ne ya faɗa ba, kuma ba kowa da kowa ba. Yanzu kamar ni zan ci kifi in sha ruwa, ko ina cin kifi ina shan ruwa kuma zauna lafiya, ko ina gama shan ruwa in sha shayi, ko ina gama shan shayi in sha ruwa in zauna lafiya. Amma wani ba zai yiwu ba. Da haka ba annabin ne ya faɗa ba. A'a, akwai waɗansu mutane in suka ci kifi suka sha ruwa sun shiga uku, ko suka sha ruwa suka ci suka sha madara suka sha kifi sun shiga uku.
Ko suka sha ruwa suka zo suka sha shayi sun shiga uku, ko suka sha shayi suka sha ruwa sun shiga uku. Amma ba kowane mutum ba, ko ba annabi ne ya faɗa ba. Wannan likitan Jalinus, wannan likita da ya rayu kafin Annabi Isa alaihi salam da shekara 200, shi ne ya faɗi wannan magana, ba annabi ne ya faɗa. An fahimta? To kuma Imamu Shafi'i ma an ruwaito ya ce kada mutum ya ci kifi ya sha ruwa, shi ma maganar Jalinus ce ya ɗauka.
Aka ce kada a ci kifi a sha nono.
A sha nono, eh, ba hadisi ba ne, ko da ke kai bai shafe ka ba. To kai ka je ka tafi inda kake kawai. Na? Eh. A'a, wannan dama akwai wanda in ya sha zuma ga wannan ma wannan, yanzu wannan ya ji ƙanshin zuma ma ba zai zauna lafiya ba, bare ya sha. Eh to.
Ni kuma yanzu an ce in je in sha saboda yawan ciwon ciki da yake kwanan nan.
Sai ka je ka siya. A to na ruwan da kai. Eh to. An fahimta ko? Wa qad wurida anhu sallallahu alaihi wa sallam qawluhu, an ruwaito daga annabi, amma ba annabi ne ya faɗa ba, magana ce ta likitoci. Na hannu qaumun la na'kulu, mu jama'a ne da ba ma cin abinci hatta na ju'a, sai mun ji yunwa. Wa iza akalna, idan muka zo cin abincinmu, fala nashba, ba za mu take ciki ba. Ba a san ka dinga take cikinka kullum, amma kamar talaka ya je gidan mai sukuni ko aka kira shi wata walima, ya ga kayan abincin da bai taɓa ci ba ko bai saba ci ba, to nan ya take cikinsa ya more, domin so ɗaya ne ba zai sake ganinsa ba, wannan ya halatta.
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
Wa min huna, saboda haka ne daga nan ne ya sa kanal musulmi, shi musulmi, yaltazimu fi ma'akalihi, yana kulawa kuma ya lazimci tsari wajen cin abincinsa, wa mashrabahu, da kuma abin shansa, bi adabin shar'iyya, da ladubba na shari'a, khasatun, musamman dai waɗannan da za a ambata guda bakwai ɗin nan, min ha daga ciki ga su. Adabu ma qabla al-akali, ladabin da ake so ka kula kafin ka ci abinci shine ka sha ruwa kofi ɗaya kafin ka ci abinci, ko da minti 15, ko da minti 10, ko da minti 5. Musamman idan ka daɗe baka ci abinci ba, kana cikin yunwa. Shi na fara magana ɗazu, hankali ya tafi wani waje. Musamman idan ka yi azumi ko ka daɗe baka ci abinci ba, kana jin yunwa, kada kana zuwa ka ci abinci, domin kana ci abinci shine ka ji zuciyarka tana tashi, ko ka ji magwas ko ƙwarnafi. A'a, in ka daɗe baka ci abinci ba, to kamata ya ka sha ruwa kofi ɗaya ko biyu, sannan ka haƙura minti 15, sannan kuma ka zo ka ci abinci a hankali. Kuma in ka gama cin abinci, kada ka sha ruwa sai bayan minti 30 ko awa ɗaya, sannan kuma ka sha ruwa wanda ya ishe ka. To shi kenan. Saboda ka bar cikinka, kayan cikinka da suke markaɗawa su markaɗa. To shi yasa da can kuka tuna muna yara, da ka ci abinci ce zauna, ina za ka da cin abinci ka tafi, sai ka zauna. Dole ka ci abinci ka ɗan zauna, domin sai ka yi minti 15 ɗin nan zuwa minti 30, sannan kuma ka kama yawo. Shi yasa da can da ka gama cin abinci ce na za ka da cin abincinka, sai ka zauna, saboda wannan likitancin ne. Na? Eh, ai dan kada ka tashi ne, tunda yaro ne mutum sai a yi masa, a gaya masa ce zai tsiyaye, nan ko ba tsiyayewa zai ba ai. Wai dan dai kada ya tashi ne, tunda ba zai so ya tsiyaye ba ai. Adabu ma qabla al-akali, ladabin da ake so ka kula, tsarin da ake so ka bi kafin ka ci abinci. In ka je gidan masu sukuni, za ka ga teburin cin abinci, ga kuma an gama cin abinci sai a tashi, bayan cin abinci da minti 5 ko 10 tsaf sai a tashi, sai kuma a koma wasu yan kujeru a zauna kuma a ɗan huta. Bayan goma shi minti 15, 20, 30, sai kuma a kawo shayi sai a sha. To haka ake so ka canza wuri. Yanzu ma an ce ka daina daɗewa a wuri guda a zaune. In ka daɗe a wuri awa ɗaya, ka ɗan tashi ka canza waje don jikinka ya motsa, saboda mutane yanzu ba sa motsa jikinsu. Shi sa ba wuya sun yi ciwon shuga. To na ɗaya, an yasta ɗiba ɗa'amahu, lalle ne abincinka ya zama tsatsarka, mai kyau, mai daɗi, mai tsafta, kuma ya zama halal. Wa sharabahu, abin shanka ya zama mai daɗi, mai tsafta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ku duba lokacin da ya suma a Uhudu, ya faɗa wannan rami ya suma, aka ɗauko shi aka ajiye shi, da aka kawo masa ruwan da zai sha, da ya gan shi ba shi da burtaci bai sha ba, tare da halin da yake ciki, sai da aka kawo masa ruwa mai kyau sannan ya sha. Da yana shan ruwan rijiyar Buda'a, amma tun da wani ya zo ce da shi, ya Rasulullah, akwai wani stream water, ruwan dutse da yake gangarowa a wuri kaza, tun da aka gaya masa wannan ruwan bai sake shan wannan ruwan na wannan rijiyar ba. A can ake ɗebo masa ruwa na kwana 7, in ya yi kwana 5 ko 6 sai a sake zuwa ɗebo wani, in ya rage kwana 2 ko 1 ko ana gobe zai ƙare ko jibi zai ƙare, sai a sake koma a je a sake ɗebo masa wannan ruwa da yake gangarowa na dutse. Bai sake shan wani ruwa ba sai shi. Amma fan ba ka da kuɗi, ka je ka sha ruwan rijiya ko ruwan firji, abin da ruwan fiya wata ko kuma wanda ya samu, ko ka je ka kore inda shanu suke sha ma ka sha. Allah ya san kai ba za ka iya ba, zai baka lafiya. A to ai gaskiya ne. Ai kaga mahaukaci tunda Allah ya san ba shi da gatan zuwa asibiti sai ya sha ruwan kwata ya zama lafiya. Amma kai da kake da hankali ka sha ruwan kwata typhoid, saboda Allah ya san zaka je asibiti ba zai taimake ka ba. An fahimta? Mutuniyar ƙauye sai a yi ruwan sama ta zo ruwa tsakanin kunya ta ɗiba ta sha, ta gyara, ta kore, ta kore yayi ta sha, ta ba wa ɗanta ma ya sha, kuma su zauna lafiya su ci gaba da aiki. Kai ka sha wannan to sai ka je asibiti an maka allura da awa 6, saboda Allah ya san kai ba za ka iya ba. Yau ita kuma ya san ba ta da iko. To bi an ya iddahuma min halal, ya zama na abincinka da abin shanka su zama daga halal suke zuwa. Aɗayyibul mai tsatsarka, abinci mai daɗi kuma na halali tsantsa, alkhali wanda ya kuɓuta min shawa'ibul haram, daga duk wani abu da ya kama da haram, wa shubahu da shubuha, ko wa shubahi da shubuha. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ku da kuka yi imani, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci tsarkakan abubuwan da muka baku, muka azurta ku da shi. Wa ɗayyibu, abin da ake nufi da tsarkaka, huwal halalu, shine halal, allazi laysa bi mustaqzirin, banda zaman sa halal kada ya zama kazantacce. Ba a son ka dinga cin abinci yayi tsami ka ce zaka jefa wata kanwa, a'a, hakura. In dai ba baka da hali ba, in dai miya ta yi tsami ko abinci ya tsami, kada ka yi garin ɓata lokacin jefa kanwa, ba dabba ta ci ko wani wanda shi yake so ya ci, samu mai kyau in kana son zaman lafiya. Amma ka je ka ci abinci na tsu, wannan sai dai larura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan, amma saboda talaka ne ya gayyace shi gidansa, ya ce yana so ya zo gidansa, ya zo ba shi da abin da zai ba shi, ya ɗauko miya tana tsu aka ɗumama, annabi ya haƙura ya ci. Saboda me? Saboda girmama wannan mutum, dan bai kamata ya gayyace shi gidansa ya ba shi abinci ko mai rashin daɗin sa ya ci ba, da ka yi ci. Amma kai kada ka yadda ka je ka ci abincin da ya lallace ko ya fumfuna ko biredi ya lallace ko kuma wata miya ta lallace ko wani abinci ko nama ya, in dai ka ji abinci ya sirka ya gurɓace, haƙura, ka je ka sha ruwa ka samu wani abincin ka ci. Amma ganganci ne ka je ka ci abinci wanda yake kawai a cewa a jefa wata kanwa. Sai dai irin su Malam Abubakar ɗin nan wanda su daman sun kuna ba sa jin tsoron ƙauri, su je shi da tsohuwar matarsa ta jefa wata kanwa su je su karata. An fahimta, daman jikinsu ma komai zai karɓa. Yawwa, kada mutum ya ce zai je wannan. Kada ka yadda ka ci abinci mara kyau, kada ka yadda ka ci abinci laysa bi mustaqazarin, kada ya zama kazantaccen abinci. Kada ka yadda ka je ka ci abinci garau garau sai ba ka da iko. Wala mustakhbasun, ko kuma wanda yake mai kazanta, wato mara kyau. Na biyu, an yannuya bi akalihi wa shurbihi, lokacin da kake cin abinci ko kake shan abin sha, ka kudura a ranka cewar kana ci ko sha ne a taƙauyatu don ka samu ƙarfi ala ibadatin lahi ta'ala, wajen bautawa Allah Maɗaukaki. Li yusaba ala ma akalahu, don ka zama ga ladan cin abinci kuma ka ci da kanka kuma ka samu lada. Au shurbahu, ko kuma abin da ka sha ɗin Sai ya zama da ka samu lada idan ka yi niyya. In kuma ko ka niyya ba, ba lada ba zunubi. Amma idan kai niyya mai kyau ne cewa za ka ci ne don ka samu ƙarfin jiki ka bauta wa Allah don ka yi aiki mai kyau, to kaga kana da lada a abincin da ka ci. Kuma kuɗin da ka kashe na abincin nan, Allah zai baka lada na ka kashe kuɗi na siyan abinci. Fal mubahu, abin da yake mubahi shine ba lada ba zunubi. Yasiru zai iya zama bi husnin niyyati, saboda kyakkyawan niyya, da'atun da'a, kamar ci, kamar sha, kamar sa sutura, kamar hutawa, kamar bacci, duk halal ne. Amma idan kai niyya mai kyau sai ka samu lada akan wannan ibada da kai. Shi yasa aka ce shi mutumin kirki komai lada yake samu. Yusabu alaiha almuslim, musulmi zai samu lada saboda kyakkyawan niyyarsa akan abin da yi. Na uku, an ya gasila ya daihi, mutum ya wanke hannunsa qabla al-akali, kafin ya ci. Da cokali zaka ci ko da hannu, to lalle ne ka wanke hannunka. Amma in ka tashi sabulun wanke hannu, ko dai ka ajiye omo ko ka ɗauko sabulun nan da ake matsowa a wanke hannu. Amma idan ka je ka ɗauki gundarin sabulu ka zo ka goga, kuma ka bar ƙazanta a jiki, kuma ka sake dawo an jima ka sake wankewa, ka sake barin wata ƙazanta a jiki. Kamar abin ɗakin ka ne, in ka zo ka ce za ka ajiye gundarin sabulu, in ka gama tsarki ka wanke hannunka, to ka dambala masa ƙazanta, kuma ka sake zuwa ka sake dambalawa, ka sake ɗaukar bacteria, ka cutu. A'a, wannan sabulu na matsawa, ko kuma ka samu omo ka zuba ka girgiza ka dinga zuba kawai kana wanke hannunka, ko ka ajiye ƙasa ko toka, ya fi ka dinga damɓara wanke hannu akan sabulu guda ɗaya. To lallai mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wanke hannu kafin ya ci abinci, kuma in ya zo ya gama cin abinci ya suɗe, ya sake wanke hannunsa. To an ya gasila ya daihi, ya wanke hannayensa qabla al-akali, kafin ya ci abinci. Ko so ake ma koyaushe banda sallah, in ka zo gidanka, kana shigowa gida, abu na farko da zaka fara yi, ka wanke hannunka, saboda yawon da ka yi da gaishe-gaishe da kai da mutane da menene. To in ka zo gida sai ka wanke hannunka da ƙura, domin da haƙoranka da ƙafarka da hannunka ba wanda ya fi su ɗaukar ƙazanta. To shi ne ce abin da za ka yi kenan. In kana bihi ma azan, in ya zama na hannunka akwai ƙazanta ka wanke, ko ba ƙazanta ka wanke. Aw lam yata'akkad min nazafatihi ma, ko kuma ba shi da tabbas na tsaftar su, ya wanke. Na huɗu, an yada da'amahu ala sufratin fawqa al-ardi, inda hali ya zama ka shimfiɗa wani kyalle a ƙas ko leda in ka ci abinci, don kada abincin da kake ci ya ɓata shimfiɗa ko ya ɓata kafet. To amma shi nan malam sai ya ce wai la ala ma'idatin, banda akan teburi. A'a, Annabi ne bai ci abinci akan tebur ba, shi kuma ya ce ana akulu kama ya akulul abd, ni zan ci kamar yadda bawa yake cin abinci. Mai gidan bawa ne yake cin abinci akan tebur. To Annabi baya cin abinci akan tebur ba dan haramun ba ne, saboda Annabi kullum yana so ya nuna wa mutanen Makka da mutanen duniya cewa wannan annabtar da ya zo yake kiran mutane a kai ba fa dan ya samu duniya yake ba, a'a, Allah ne ya aiko shi yake yi. Dan kada ya ɗauka misali kamar Shehu Ɗan Fodiyo, bayan an samu cin ƙasa, sarakuna duk sun je garuruwansu, sai ya koma gefe guda, bai sake taɓa kuɗi ba, bai shiga wata harka ba, dan a san ba dan neman duniya aka yi jihadi ba. Amma kai gidanka ka samu teburi kana zuba abinci yana tafiya a hankali, ba a takura ba. In ba ka da hali kuma ka ci a ƙasa, inda hali ka ɗan samu ɗan teburi irin na mutanen India da Pakistan ko Afghanistan da China, ɗan mai ɗan tudu wanda dai akalla ba za ka duka gaba ɗayan kan za ka ci abinci. Ba laifi ba ne ka ci abinci a kan tebur. A Annabi baya ci ne saboda kullum yana so ya nuna mutane ba fa duniya ya zo nema ba, dan kada ce daman dan ya more ya zo yana kiran annabtan na a'a. Amma kai da ba annabi ba ka more. Qul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Allah ya ce wa ya haramta jin daɗi? Babu, idan na sata ne.
Domin ka ci abinci a ƙas, ka shimfiɗa ƙyalle ko leda da za ka ɗora abinci a kai, aqrabu ila tawadu, ya fi kusa da tawalu'u. To wannan ya danganta da yanayi. Za ga waɗansu irin masu da'awar addini ne, sai mutum a tsugune yana cin abinci a tsugune, wai shi yana koyi da annabi. Ai ba haka tsarin yake ba. Yauwa, ka zauna ka ci abincin ka a nitse, amma ka ci za ka tsuguna kana cin abinci, ko za ka sha ruwa ka wani tsuguna wani kana wani kana wani haka. Wannan duk abun nan ne, ba sa ka dole haka ba. Yauwa. Wani ƙauli Anas radiyallahu anhu, saboda Anas yana cewa ma akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala khawal, annabi bai taɓa cin abinci akan tebur ba, wala fi shukuratatin, haka kuma bai ci shi akan dan wannan dan tudu da mutanen Indiya da ragowar ƙasashen Misra da ragowar ƙasashen Indiya Laraba suke yi ba, dan tudu haka, a'a baya yi. An fahimta ko? To saboda misali kamar yadda mutanen Fasha suke yi a ƙasa, ba ka duba za ga ya gaya maka cewa su mutanen Fasha wannan cewar in an zo abinci a ɗora shi akan tebur ana ɗiba ana ci, kamar yadda masu sukuni suke, ga abinci daban kowa ya ɗiba, wanda ya halatta. An fahimta, ya halatta. Annabi dai yana kauce waɗannan abubuwa saboda ya nuna wa mutane ba duniya ce a gabansa ba, amma bai hana sahabbansa ba, kuma sahabbansa daga baya duk sun yi. Yauwa. Na biyar, an yajalisa mutawadi'an, yayi zaman tawalu'u, bi an yaji su ala rukubataihi. Wato so ake yi idan zaka ci abinci kai haka, amma wannan mu kada mutum ya ce zai je yi. Yauwa, wannan kawai misali za a yi maka. Yauwa, ba ruwanka haka, ka zauna akan wannan kafar, ga ka akan wannan kafar ɗaya, kuma nan ka yi haka, kuma kana cin abinci haka. To kaga ka danna cikinka ba za ka ƙoshi sosai ba, sannan kuma ba za ka saki jiki ka ci abinci sosai ba. To wannan ba sunna ba ne. Yauwa, wanda ya ga dama ya yi, amma kada ka yi don ba sunna ba ne. Ka ci abincinka yadda ka saba cin abincinka. Yauwa, kada ka zo ka ce hai shi kenan, ka zo ka zo na kan wannan kafa, ka zo ita kanta matarka ta ce to wannan wani sabon karatu kuma aka zo da shi yau, kin gan shi ya je. To bare kuma kana wani babban mutum ka zo gida kawai kana ai yau abinci na ga yadda zan ci. Ai ayanka ma za su sanar cewa mai, sai dai ka ce a nuna muku yadda annabi yake cin abinci ne, amma mu koma mu ci namu yadda muke ci. An fahimta? To dan saboda kada madaran su ɗauka suna ne rana tsaka su je su kama abu, rana tsaka kuma a shigo da wani sabon tsari wanda ba haka ake so ba. To shine ya ce shine bi an yaji su ala rukubataihi, shine ya zauna akan, ko ya zauna akan guyawunsa duk guda biyun kamar zaman raƙuma, ko kuma kamar yadda na faɗa. Wa yajlisu ala zahari qadamaihi, shine ka zauna akan tafin ƙafarka ɗaya, auyan su burjila hulyumna, ko kuma ka kafe ƙafarka ɗaya kamar yadda na yi yanzu. Wa yajlisu ala lisra, ka zauna akan ta hagu, ko kuma ka yi zaman raƙuma ka ci abinci. Wannan duk tawalu'u ne na annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana ba duniya ce a gabansa ba. Kama kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya jilisu, kamar yadda annabi yake zama. Malamai sun yarda cewa duk wani abu na ɗabi'ar ɗan adam ba tilasta ma ka yi koyi da annabi ba, yadda za ka sa riga, yadda za ka zauna, yadda za ka kwanta, yadda za ka ci abinci duk. Wani ƙauli sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ma ya faɗa ya ce la akulu muttaki'an, ba zan ci abinci a kishingide yadda saraki suke ci a ƙasar Rome, yadda saraki suke ci a ƙasar Fasha, da kuma yanzu mutum yana daga kishingide yana ɗaukar apple yana ci, ko yana ɗaukar inabi yana jefa a baki. To wannan ba laifi ba ne, amma idan abokanka suna zaune, in kai sarki ne ko hakimi ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista, a wannan ba komai. Amma kai da abokanka, abokan rayuwarka, ka zo kana kishingide kana cin abinci, to sai ya zama kamar kana nuna musu isa ne, to bai kamata ba. Amma idan a gidanka ne kai da matarka ko kai da yayanka ko kai da na ƙasa da kai, da wannan ba komai.
To annabi ya ce la akulu muttaki'an, ni ba zan ci abinci a kishin gida ba. Inna ma ana abdun, ni bawa ne na Allah. Akulu, zan dinga cin abinci na kama ya akulul abdu, kamar yadda bawa yake cin abincinsa. Wa ajlisu, ni zan zauna wajen cin abinci na kama ya jilisul abdu, kamar yadda bawa yake zama yana cin abincinsa. An fahimta? Na shida, an yarda bil mawjudi min da'am, ka yi haƙuri da abin da ya samu. Kada ka ɗora wa kanka wahalar siyan abincin da baka da iko. Ka ce wai kai ma sai ka je hotel ka ci abinci. Baka da iko, kada ka tara kuɗi don ka je hotel ka ci abinci. Ka ci abincin da kuɗinka za su iya siyi kawai. Ran da Allah ya baka wadata sai ka more. In a gidanka abin da ya samu ka ci, in ka je gidan wani abin da ya ɗauko ya baka ka karɓa ka ci, kada ka ce a'a ni ka mun kaza, a'a. Sai idan ko abokinka ne da kake wasa da shi ko ka isa, ko kuma ɗanka ne ko wani ɗan uwanka ko wani abu na babu laifi. To an yarda bil mawjudi min da'am, ka yi haƙura da abin da ya samu. Kada ka ɗora wa kanka abin da ba za ka iya ba. Kada wani ya kawo maka abinci ka raina. Wa na'am? An yi baka zaɓi sai ka zaɓi, sai ka duba ka ga abin da ba za ka ɗora masa wahala ba. Yauwa, ka je gidan Alhaji Abbas ko gidan Alhaji Ahmad, ya ce me kake so? A sai ka duba kasuwa ta yi ƙarfi yau ko ba ta yi ba. Ko in kasuwa ta yi ƙarfi kuma ka yana fasa-fasa, sai ka ce a kawai ɗawisu nake so in zai yiwu. In ya ce ɗawisu ai ba a sai da shi, sai dai ka faɗi tale-tale, ce a'a akwai dai zabo da kaji, sai a je a siyo maka zabo da kaji shikenan. Ba za ka zo ka ce da shi a'a ai ɗawisu kake so ba. Sai ka ci abin da ya same ka. Yauwa. Amma idan kasuwa ta gara to sai ka faɗi mai ƙwari. Amma idan ka san kasuwa ba ta gara to kada ka ɗora wahala ka ce ai abin da ka zan ci kawai, ko ka mun ragowar da ya samu kawai shikenan. Wa Allah yu'ibahu, kuma kada ya aibanta abincin mutane. Kada ka yadda ka aibanta abu, ko matarka ce ta yi abinci kada ka aibanta, ita ba ki ƙoƙarin ta yi. Wasu lokuta mata sukan so su yi bajinta ga mazajensu, su shirya abinci, kai a idanka bai maka daɗi ba, amma ita kuma ta yi ne don ta burge ka. To karɓi ka gode, ka ziga ta ka yabe ta, shi kenan. Amma ka zo ka ce to ne me kika yi? To ka ɓata mata rai, ita ta yi bajinta. Shi yasa a manyan hotel hotel ba a sa mata harka abinci, saboda ita mace ba za ta iya wata guda ba ta yi kuskure a abinci ba, ba zai yiwu ba. Namiji ne zai iya wata guda. Don me? Saboda shi namiji hanya ɗaya iya bi, hanyar da ya koya ina abincin nan ita zai ta riƙewa, ba zai canza ba. Ita ko saboda kinibibi da son burgewa, hanyar da ta koya ta iya, kuma wata ta ce bari ta canza ta gani, bari ta yi kaza. To garin yin kazan da fa sai ta kwaɓa ma kuma. To sai ka haƙura ka ci haka. Ta wani mutum matarsa ta ka abinci, shi da abokinsa ya ce haba ka je ka yi cefane mai kyau, amma a zo a kwaɓa maka abinci a ji gargada maka shi. Sai ta leƙo sai ce sai kuma ya daɗi. Kaga shi kenan alhamdulillah ya biya mata buƙata dai, bai bata mata rai ba. Amma ta ji ya kwakwaba abinci ai. Eh to amma kuma ya daɗi, ya za ya kwakwaba kuma ya daɗi? Ai sai dai kuma haƙuri da shi kawai, shi kenan abin da ya sauka. Yawwa. Da ka duk lokacin da matarka ta yi maka abinci ka ji ba daɗi, ba san ranta ba ne. In ko da sa gangan ta yi, to akwai dalilai fiye da biyar da za a sa ta ta yi abinci da gangan ta kwaɓa ma don ta ɓata maka rai. Ko kai ma ka ɓata mata rai ta rama, ko kuma tana so ta jarraba ka, ko kuma shaiɗaninta ya zugo ta ya ce yau kawai ba shi haushi ki dariya. Duk suna yi. To maganin su ka ce ka haɗiye, ka gwada babu komai, baka ma san me aka yi ba. To shi ke ta so mu tunanin me kake nufi, ka sha.
Sa bani Isra'ila suke ɗaukar namiji zai musu kuku.
Kowa ma kai ma kana da kuɗi ka ɗauki namiji ma kuku, ba sai banu Isra'ila ba. To ai gaskiya ne. To wa Allah yu'ibahu, kada ya aibanta abinci na gidanka ne matarka ta yi ko gidan wani kaje. Wa in a'jabahu akala, in abinci ya baka sha'awa ka ci. Wa in lam yu'jibhu, in kuma bai baka sha'awa ba, taraka, ka bar shi kawai. Amma kada kai magana. Li hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, saboda hadisin Abu Hurairah, ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da aman kaddu, tunda annabi yake bai taba aibanta abinci ba. Ai mun gaya muku yanzu ya je gidan wancan tela talaka ya kawo masa miya tana tsami, Tana tsu, amma haka ya ci. Kuma yana cewa abincin ba abinci mai daɗi irin haɗa gurasa da miya. Aka ga faranta masa kawai rai, ga miya tana tsu, amma kuma ya ɗauki biredi ya danna abin nan gurasa ya danna a cikin miya tana tsufa. Su sahabbai suna jin fa tana tsutsun fa, amma ya danna ya ce ba abu mai daɗi irin haɗa gurasa da miya, amma ba irin wannan bai ba. Amma saboda ya ji daɗi shi mutumin ya ji cewa annabi ya ci abincin gidansa har ma yana yabo, ya je ya gaya matarsa a annabi ya ce. Amma an ka lura ai ba miyar yayya ba, ba miyar gidan yayya ba, kawai cewa ba abu mai daɗi irin ka haɗa gurasa da miya. Amma wace gurasa wace miyar, ai ba wanda yake nufi ba. Amma shi kuma ai kaga an bashi ƙofa ije ya ce da matarsa annabi ya yaba, amma ba ita yake nufi ba, yana nufin gurasa da miya akwai daɗi, amma ban da wannan. Amma ba za a faɗa ba ai, shi ne sai aka faɗe ta haka. Wannan yan magana ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi daidai amma kuma ya yi gyara, amma ya gina abinci da miya, gurasa da miya akwai daɗi. Amma wannan mai tsamin nan ba ce ka ce ka je ka ci ba, amma shi a faranta masa rai ya ji cewa annabi ma ya ce miya ta yi daɗi. To inishtahahu, in annabi ya ga abu yana so sai akala sai ya ci, wa in karihahu, in ba ci taraka. Misali an kawo masa damo akushinsa, aka gano aka samu gudumo aka gyara aka kawo akushinsa, ya ƙi ci, ya ce ni a garinmu ba a cin damo, da aka ban sai da ake cin sa ban saba ba. Aka ce haram ne, ce ba haram ba ne. Khalid bin Walid da sahabbai suka ci suka more a akushin annabi a gabansa, amma shi ba zai ci ba saboda a garinsu ba a cin damo, sun ma san mai daman ba suka zo kawai suka gani ba. An fahimta? To ko misali idan sahabbai suna zaune, in wani ce ai ni ba abin da nake sha'awa irin in ci naman talotalo, annabi sai ce ni kuwa ba abin da nake sha'awa irin in samu kaza lafiyayya. In suna faɗa abinci kala kala, shi ma yakan faɗi wanda yake sha'awa. Yace ni ko in na samu kaza zan so. Ni ma in wani ce ai ni na sha'awa gida iri kaza, ni shi kuma sai ce ni kuma na fi sha'awa gida iri kaza. Baya suna faɗa abin da suke sha'awa, shi bai na faɗa abin da yake sha'awa, ba zai ce dan me ba. An fahimta? To na bakwai, an yi akula ma a gairihi, yana da kyau in ka abinci kada ka dinga cin abinci kullum kai kadai, ka zama akwai abokan cin abinci a gidanka, ko 'ya'yanka ko matarka ko kuma wani abokinka. Kamar yadda can muke cin abinci ciyayya, yana da kyau. An yi akula ma a gairihi, yana da kyau mutum ya ci abinci da shi da wani, kada ya ci shi kadai. Ai duk daɗin abincin wani bai ce ba, ai daɗin ba a san shi ba, ai kai ka san daɗin kai kadai. Min zaifin, ko dai ka ci da kai da baƙonka, au ahalin, ko kuma kai da matarka, iyalinka kenan, au waladin, ko da ɗanka, au khadimin, ko kai da yaron gidanka, ka zuba masa nasa kai ma ka zuba naka, ko ku ci tare. Li khabari, saboda hadisin da yake cewa yajtami'u ala da'amikum. Wannan wasu ne suka ce ya rasulullah, mu muka zo sai mu ci abinci ba ma koshi, kullum muka zo cin abinci ba ma koshi. Yace ku dinga haɗuwa kuna ci tare sai ku koshi. A kawo shi gaba ɗaya kowa ya ɗebi nasa. Cin abinci da yawa yana kawo koshi, dan Allah yana sa albarka a cikinsa. To sai annabi ya ce da su ijtami'u ala da'amikum, ku haɗu a wajen cin abincinku, yubaraku lakum fihi, Allah zai sa muku albarka. To alhamdulillah. Akwai malamai da dama da suka yi rubutu game da abinci, da game da nama, game da tsuntsaye, game da kaza da shauransu. Amma dai wannan ya kawo komai a taƙaice ne saboda takaitawa. Na'am?
Akwai abokina ma'aikatar ta tura shi duba wasu mutane.
Eh. Ta tura shi?
Ta tura shi zai inspection na wasu mutane.
Ije me?
Ya duba mutane wurare.
Eh, eh.
To akwai ɗan rubuce-rubuce da yawa. Sai ya gayyace ni, ya ce da Allah zo in taimaka masa. To in an je shi in sun ba shi abu ba zai karɓa ba. Ni kuma in sun ban sai in karɓa. To ni sai kuma daga baya nake tunanin to daidai ne.
Ka ci halal. To yanzu an ce ya ci haram ya zai da shi? To yanzu shi lokacin da ya ci abincin zuwa yanzu ya fi shekara 10. To ya za a yi da shi? Zai amayo shi ne?
A malam.
Eh? To ya yi ka ci halal. A'a, ko yaushe ka je ka ci. Yauwa.
Na? Eh. Eh. Sai in dai zai ci abinci da wanda baya gani, makaho, sai ya ce abincin nan fa akwai nama, akwai tantakwashi, akwai kashi, wanne ka fi so in turo ma gabanka? Shi kenan. Amma ba za ka zo ka tura masa kashi, kai kuma ka zo ka cinye nama ba, ka yi zalunci kenan.
Umarni na wajen ci da dama ko da hagu ma.
Cin abinci ke magana da cin abinci da dama ake cin abinci, amma kamar shayi da biredi a wajen mai sai da shayi, to sai ka riƙe biredi da hannun hagu, shayi da hannun dama. Ba za a ɗora maka wahalar cewa ka ajiye ka sha wannan, ka ajiye ka ɗauko wannan ba, domin an ruwaito annabi yana riƙe da kankana a hannunsa ɗaya, yana da riƙe da dabino a hannunsa ɗaya, yana cin su. An fahimta?
Allah ya hajiya da su.
Subhanallah. To shi
Yanzu ta rasu dama tun ɗazu nake son Gobe kamar da safe ƙarfe 8 a nan wajen filin mulki na gida.
yaushe za a yi? To, don haka shan shayi da biredi ba za a hana ka ba, amma ka riƙe fork da spoon, to ya danganta. In ya zamana dole za ka ci nama ne da shinkafa, to ka ci ɗaya da wannan, babu laifi. Ba za a ɗora maka nauyin ka haɗa ka dinga da cokalin nan kana yin a'a. Amma abin da ba a so shine nama kawai za ka ci, kuma ka danne shi da fork da hannun hagu, kuma ka yanka da dama. A'a, sai dai ka yanyanka shi, in ya so ka dinga ɗauka da hannun dama. An gane bambancin? Cewa idan ya zama na nama kawai za ka ci, to sai dai ka danne naman nan da fork ɗin da dama, ka sa wukar da hagu. Idan ko ba za ka iya yanka da hagu ba, to ka danne da hagu ka yanyanka naman gwargwado wanda kake buƙata. In ya so kuma ka dawo ka ɗauki fork ɗin naka, cokalin ka mai yatsu, ka dinga caka kana ci. Amma ba zai zama na cewar ka riƙe fork ɗan cokali mai yatsu da hannun hagu ka dinga yanka dama kana ci ba, ba zai yiwu ba. Ka fahimta?
Nan malam, kamar yadda aka ce wa qad warada anhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma sai aka ce ba danganta abin da
Eh, wato shi yasa malamin ma bai ce daga annabi ba, sai ce wuri da anhu, an ruwaito daga annabi, dan ba magana annabi ba ce. To wa yake magana? To ga wani can. Au, to ka riga.
Na ce game da zaman cin abinci, na ce ba kowane aiki na annabi ne yake zama sunna ke.
Ba kowanne ba ne. Aiki na ɗabi'a ta ɗan adam, jibiliya, ba dole ba ne. Kamar yadda za ka sa riga, yadda za ka ci abinci, yadda za ka zauna, yadda za ka kwanta, yadda za ka yi tafiya, ba ruwan annabi da wannan. Kai dai wanda ya maka daidai. Al'adar garinku ake so ka tsaya a kanta. A wancan ya riga ka. Na'am? Ruhullah. Kowa ma ruhullahi ne ai. Kowa kai ma ruhullahi ne. Domin Allah ne ya busa ma. Eh, amma kada ka wannan akwai tsarkake kai. Bai kamata ka sa wa kanka ba ko ka sa ɗanka. Ka fahimta ko? Yauwa. Galibi Shi'a suna sa mutanensu. Yauwa, amma bai kamata ba. Saboda kowa ma ruhullahi ne. Amma suna kan sa wa nasu ne don wani dalili. To, a'a, bai gama ba. Na'am? Da Sahal da Suhail sunansu. Wanda suka kashe Abu Jahal su ne da Sahal da Suhail. To. Na'am? Dillanci ya halatta, Sayyidina Umar ai dillali ne. Ya halatta, halak kake ci, sai fa idan kana zire. Yau, an baka zire ba komai. Amma babu ha'inci a ciki, ya halatta. Dillanci sana'a ce mai kyau, Sayyidina Umar yana dillanci. Ka fahimta ko? Yauwa. To Allah ya ba su sa'a, ya taimake su akan jarabawarsu, ya ba su dacewa. To.
Akwai a rahama kamar ya daɗi hudunta. To ga yi na saba sai na yi 1000 kullum. To kuma.
An ce 900, a 1,900, amma kuna dinga.
A'a, ka ci gaba da wanda ka saba yi, ka ci gaba da wanda kake yi. Yawwa. Na'am? Eh, yana yin dillanci, ba dillali ba, yana yin dillanci. To. Ah, shi ne kada ya ƙarya, kada ya ha'inci, kada ya zamba, kada ya je ya sai da filin da ba nasa ba, kada ya sayar da mutum bi fili ɗaya, kada ya je ya haɗa kai da mutanen da suke harkar sufiyo, ya je ya dinga ɗebo takardun da ba su ba, ya je a shirya masa takardun da babu su, ko ya je kotu ya affidavit, ya zo ya ce ai sun ɓata, yi kaza, yi kaza, ya zo ya sai da filin mutane. Ka gane? Yawwa. Amma dillanci halal ne. To.
Mutum ana bin sa bashi.
Eh.
Kuma yana so ya layya. Ya biya bashi masa layya ko kuma ya layya?
A, biyan bashi ne game da layya. Me yasa zai layya alhali ga bashi a kansa? Ba daidai ba ne, ya yi laifi. Ya za ka layya kana bin ka bashi? Sai fa idan daman kana kuɗin za ka iya biyan bashi, sai ka biya bashi ka yi layya gaba ɗaya, amma ba haka ba zai yi ba. To. To, akwai Shafi'u wanda muke tare da shi, gashi nan. To, mahaifiyarsa da ba ta da lafiya, to Allah ya mata cikawa ɗazun nan. Za a yi jana'iza gobe a filin mushe na Gwale, ƙarfe 8. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya ba ta firdausul a'la. Kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki. Akwai Alhaji Sani Tofa, ba shi da lafiya, an masa aiki kuma za a sake yin wani. Allah ya Ubangiji ya ba shi lafiya. Akwai marasa lafiya da yawa, Allah ya ba su lafiya. Akwai mahaifin Alhaji Kabiru Ibrahim, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa ya ba shi firdausul a'la. Akwai mahaifiyar Alhaji Muhammad Ɗan Asabe, ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, ya mata rahama, ya ba ta firdausul a'la. Sannan kuma akwai Alhaji Badamasi wanda yake Ƙofar Nasarawa, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya ba shi firdausul a'la. Kun gama? Kun gama zagayawa? To, Sura Salisu. To, akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu buƙata kuma Allah ya biya musu bukatarsu. Kamar yadda aka sani, an ce gobe shine 1 ga wata. To, so ake yin wannan daga 1 ga watan nan har zuwa ran sallah, so ake wanda zai iya azumi ya dinga azumi, wanda zai iya sallar dare ya dinga sallar dare, wanda zai iya kyauta ya dinga kyauta, wanda zai iya sadaka ya dinga sadaka, wanda zai iya duk wani abu na alheri da za ka iya yi, Allah ya baka lada. To so ake a waɗannan kwanaki 10 ka yi duk wanda za ka iya yi. Inda hali ka yi kowanne, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka sada zumunci. Duk domin lokaci ne da yake da daraja, kuma Annabi ya nuna cewa yin ayyukan alheri a ciki suna samun ninki mai yawan gaske. Da haka yana da kyau a mutane su raya waɗannan kwanaki 10 ko 9. Da haka yanzu a rana ita yau, a sallah ce ko ba sallah ba ce? To, akwai karatu rana ita yau. Eh, to. Ka gama? To, Allah ya gafarta mana. Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Fatiha.